To manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya san wafatinsa ne, kuma lokaci ne yayi. Allah haka Allah ya kaddara. Don haka ne ma lokacin da yake zaune a tare da shi ba kowa sai makusantansa, wannan ashabul kisa, ba kowa tare da shi banda waɗannan. Akwai Ali yana jikin Ali, Ali yana ya riƙe shi a sa shi a cinyansa, sai Fatima, sai Hassan, sai Husaini, ba kowa banda su. Manzo Allah ciwo ya ɗebe shi har kaman yayi bacci. Sai da Fatima ta Zahra ta ji wani yayi sallama, sai ta ce kai mai sallama, yanzu manzo Allah ba zai ba, yana cikin wani hali ba zai saurare ka ba, koma kawai. Sai manzo Allah ya kaman ya farfado ya ce mata, ya ta wani yayi sallama? Ta ce eh wani ya sallama. Ta ce ba halin da wani zai shigo mana ba. Ya ce ai mala'ikan mutuwa ne. In ya sake sallama ki ƙyale shi shigo. Sai can ya sake sallama ya ce assalamu alaikum ya Ahlul Bait rasulullah, in shigo? Ta ce wa alaikum salam, shigo. Ya shigo ya ce assalamu alaikum ya rasulullah, wa'adi yayi an umurce ni, amma al'amari yana hannunka sai yadda ka ce min yi. Tun da nake ɗaukan rai ban taɓa zuwa na nemi izinin wani zan ɗauki ransa ba, amma kai in ka yarda in ɗauka, in kuma ka ce a yan tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yi abin da aka ce maka. Haka nan mala'ika mutu a cikin ya riƙa tattaro ruhin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Iyalan gida na kallo har ya zuwa lokacin da ruhinsa tsarka ta rabu da jikinsa. Ainal mudadi ya wa Muhammada wa Rasulallah, ya zuwa rahamar Allah insha Allahul azim. Sai shi Ali na riƙe jikinsa yana daidai, yana cinyansa, Fatima tana gefe, Hassan da Hussaini suna kafafunsa. Haka nan ruhinsa ya bar duniya. Shine aka ce Amirul Mu'minin ke cewa ɗibta hayyan wa mayita. Ya ga yadda yake, yadda manzo Allah yadda yake da rai, haka yake bayan rayin ya fita, kamar ya magana, amma dai ruhi ya riga tafi zuwa rahmar Allah. Sannan ya yi kamar yadda aka umarce shi, wanka da sallah, wanka da likafani da sallah da kuma biznewa, kamar yadda aka umarce shi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.